Shine.
Haka ne. Haka ne.
Na'am.
Maganar da na faɗa kan Ibn Taymiyyah ba?
Na'am.
Eh, dama shine gaskiya.
Yawa, shi
Ba wa to ai ba abin da ka faɗa shi na faɗa.
Na'am.
Wato abin da nake nufi, ni bana cewa dukkan gaskiya na tare da wani shi kaɗai.
Na'am.
Abin da nake cewa shine malami ne mai ilimi ƙwarai da gaske, kuma a kyawawan abubuwansa abin a karɓa ne, kurakuransa a wanda yake tunda ba ma'asumi bane shi yana nan da su da yawa shi ma abin a mayar masa ne.
Na'am.
Amma ba lallai wannan shine asali, shine ka'ida. Wato magana nan dai tana da faɗi, amma asalin abin nan fa shine muna so a yi ta ƙara fahimta ne cewa addinin nan fa na Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, musuluncin nan kuma.
Na'am.
Sannan duk firak na al'ummar musulmi da kake gani, babu wani wanda zai ce wai ni dukkan gaskiya na wajena ni kaɗai, dukkan ƙarya na wajen wanda ba ni ba shi kaɗai.
Na'am.
Wallahi babu, wallahi babu. Asali ma ba wani abu firka fa a musulunci.
Na'am.
Musulunci musulunci ne na Annabi Muhammad, ba wani abu sunan shi amma shi kuma firka ɗin ɗabi'a ne na addini da nassi da abu. Saboda duk da sai mun zo wajen karatu addini wata dai zan yi wannan bayanin, amma dai zan ɗan fara yanzu. Alƙur'anin nan guda ɗaya ne na Allah. Da ya sauka a bi'an Hijaz, mutanen Hijaz suna da ɗabi'ansu. Ka san menene ɗabi'ansu? Riƙo da zahirin abu. Riƙo da zahirin abu. Saboda su Larabawa a ɗabi'ansu ba su da falsafa. Ban san ko an fahimce ni ba. Suna kallon abu a zahirinsa kawai su yi hukunci da shi a zahirin yadda suka gani. Saboda haka da ya sauka a cikinsu, sai ya zama madaris ɗinsu, yawanci madaris ɗin da suka fito daga wannan bi'a, madaris ne wanda suna amfani da zahirin nassi da abubuwan da suke tare da wannan. Sai kuma Alƙur'anin nan sai ya je bi'an a me sunansu, Paris. Farisawa kuma mutane ne wanda in ka ce sannu sai sun mai da shi kuma ta nusa sunna, sai sun mai da shi falsafa, sai sun kalle shi ta wata mahanga daban da zahirin da aka faɗa. Ɗabi'ansu ne su ma. Ina fata mun fahimta. Dalilin haka sai ƙur'anin ne dai shi ne, amma wajen fahimtar shi sai suka fahimci wasu abubuwa a irin nasu mahangan, wanda waɗancan su kuma ba su fahimta ba. Ina fatan mun gane. Ba kuma gajiyawa ba ne ba, wannan yana daga cikin ma'anonin cewa Alƙur'anin ba zai gushe an ya zama abin da suka mai to, amma daɗin addini sai zama akwai ƙa'idoji. Duk abin da ka ce ka fahimta, akwai wasu ƙa'idoji da za a sa a gane shin wannan abin za a iya tahrijinsa, za a iya karɓansa ko ba za a iya karɓa ba. Wannan shine aikin da malamai suka yi, aje wannan ka'idojin. Amma an ka lura ko ka'idojin ma da za a aje, sai da aka isti'ana da falsafan kuma har yanzu. Wannan yana cikin abin da yasa zaka samu mafi yawan malaman musulunci wanda suka ba da gudunmawa mai ƙarfi cikin fiqhu, ba ina nufin ilimin furu'a ba da na ce fiqhu, ina nufin wajen zurfin fahimtan addini, ba Larabawa ba ne.
Na'am.
Ba dan Larabawa ba su da zurfin fiqhu, aka ce Sayyidina Ali, aka ce maka Sayyidina Umar da makamantansu, ai maganan fiqhu da zurfin fiqhu su ma ya ƙare a kansu. Amma ana nufin ba sifa ce sha'i'a, ba sifa ce wadda ta rinjaya a cikin waɗannan al'umman ba, bai hana samun wasu daga cikinsu masu wannan zurfin a wannan janibin ba. An fahimta? Haka kuma ƙur'ani da ya zo ya shiga cikin bi'an mutanen Afirka, shi ma dole sai ɗabi'ansu. Wannan wato haƙiƙa ce da inkarin ta mukabara ne. Duk abin da ɗan adam zai sani, halfiyarsa, mun san halfiya, background ɗinsa, dole shi zai taimaka wajen fahimtar wannan sabon abin. Ba yadda za ka yi kai asalin background ɗin mutum wajen fahimtar sabon abin da yake sani yanzu. An gane? Allah ya ba mu ikon faɗaɗa wannan bayanin. To a taƙaice a wannan ya sanya dole a sami rarrabuwa, dole a sami saɓani, dole a sami wannan ya fahimta haka, wannan ya fahimta haka. Tun daga zamanin sahabbai kuma ana samu.
Haka kuma abin ya ci gaba har zamaninmu. To amma sai ya zama akwai ladabi na mu'amala da saɓanin nan. Menene ladabin? Kullum muƙaddamar da musulunci kafin komai. Idan ya zama saɓanin cikin manyan abubuwa, mu san cewa musuluncin nan fa shine asali, shine gaba da komai da komai. Ina fatan mun fahimta. To sannan idan rahim na musulunci ya haɗa mu, to ya zama bambance-bambance har a cikin usul. Wani daga cikin manyan a'imma, an zo da mafi girman firak na wanda suka fara ƙirƙiran biɗa mafi muni a tarihin musulunci, watan bayan Khawarij, Qadariya da Jabariya. Har su sai da ya masu uzuri. Aka kawo Qadariya, ya ce wallahi nazzahullaha fa akhtau. Aka kawo Jabariya, ya ce azzamullaha fa akhtau. Ina fata mun fahimta. Dan su Kadariya ba sun ce mutum shi yake aikin kansa ba, ruwan Allah, ba Allah ne ya sa shi ya saba ko kaza ba. Sun so su tanzihin Allah ne, su tsarkake Allah daga ya zama Allah ya sa bawa ya saba ko yi abu mara kyau. Saboda haka tanzihi suka yi ƙoƙarin yi. Aka ce Jabariya, wanda suka ce komai da komai yin Allah ne, da wanda ya sabo da wanda ya kafirce, alqahu bil yami maktufan ɗin nan, wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i, ya ce azzamullah, girman Allah suka gani da su ce wani abu ya fita daga ikon Allah, a ce an yi abu ba ikon Allah. Dan Allah ku bani dama gobe in tafsilin wannan nukta, dan tana da muhimmanci. Duk da dai ina tana cikin abin da nake so mu ware makaratu na musamman don fahimtan me yasa wanda suka saba suka saba, me yasa almunshaqquna in shaqqu, menene uzurin su in suna da uzuri. Allah ya taimake mu. Muna buƙatan fahimtar waɗannan abubuwan a cikin addini domin fahimtar addini fahimta mai kyau da kuma rashin tahjirin abubuwa a cikin ɗan lungu ɗaya ko ɗaki ɗaya. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.